Binta Musa Bena kenan, shahararriyar mawaƙiya ce da ta fito daga ƙabilar Dakarkari a ƙasar Zuru da ke jihar Kebbi a arewa maso yammacin Najeriya. Binta Musa Bena ta shahara wajen rera waƙoƙi masu daɗi da nishaɗantarwa kuma masu ma'ana ga musamman sarakuna da manyan mutane. Kasancewarta mai son al'adarta na Dakarkari da yadda take ƙoƙari wajen bunƙasa al'adar Dakarkari ya sa ta yi fice a fagen waƙa da harshenta na Dakarkari. Wannan ne ma ya sa marigayi mai martaba Sarkin Zuru Manjo Janar Muhammad Sani Sami Goma na biyu ya bata sarauta, inda ya naɗa ta a matsayin zabiyar masarautar Zuru. Duk da cewa akwai mawaƙa da dama a arewacin Najeriya da suka yi fice, amma zabiyar Zuru Binta Musa Bena ta yi zarra tare da yin fice wajen rera waƙoƙi masu daɗi da ilmantarwa, musamman ma wanda ta yi wa marigayi Muhammad Sani Sami a lokacin rayuwarsa. Waƙoƙin Binta Musa Bena ba wai 'yan ƙabilar ta kaɗai ke wa daɗi ba da amfani, kai har ma da waɗanda ba Dakarkari ba, saboda irin salo da take amfani da su wajen rera waƙoƙinta. Ko a kwanan nan Binta Musa Bena ta kasance a jihar Kaduna, garin gwamna, inda ta halarci bikin ɗiyar mai girma wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma, inda a nan ne ta waƙe amarya Pharmacist Bilkisu da kuma angonta Mubarak Hassan. Haka zalika Binta Musa Bena ta rera waƙoƙi musamman ga wakilin Dakarkarin Kaduna, wato Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma. Daga nan ne ma ta rera waƙa ga shugaban sashen tsare-tsare da kuma dabaru na shalkwatar rundunar sojin ƙasar Najeriya, wato Manjo Janar AB Ibrahim, a lokacin liyafar cin abinci na auren Bilkisu da kuma Mubarak.
A tattaunawar da muka yi da ita, Binta Musa Bena ta bayyana matuƙar farin cikinta bisa irin soyayya da mutanen Kaduna suka nuna mata.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna farko sunana Hajiya Binta Musa Bena Zabiya Zuru a Kaduna. Ba gaskiya na ji daɗin zuwa na Kaduna da yake biki yan uwanmu, muka zo bikin gidan sarkin da karkarin Kaduna. So gaskiya biki ya yi kyau sosai, kuma na ji daɗi yadda al'umman Zuru Kaduna suka tarbe ni, na ji daɗi sosai.
Da masoyanki, musamman yadda sunan ki ya fice tun daga
Ina godiya, banda abin da zan ce illa godiya. Ubangiji Allah ya ƙara bamu yawancin rai da danƙon ƙauna, kuma ya ƙara ci da mu gaba.
Binta Musa Bena, zabiyar masarautar Zuru kenan.